Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, kamar yadda kuka sani dai, sunana na Maryam Abubakar Gombe, wanda aka fi sani da Gombawa kenan a TikTok.
Mu shiga.
Gaskiya dai an samu, ya zan ce, nasarori daban-daban wanda ma wasu gaskiya ba za su irgu ba. Za a iya ce jiya ta fi, sorry, yau ta fi jiya nesa ba kusa ba. Ba abin da zan ce wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sai dai in miƙa godiya gare shi. Hakika an samu nasarori daban-daban daban, banda fanni na kawai, ka ɗauka fannin al'umma. Akwai nasarori da yawa wanda ba za su lissafu ba, tun da harkar gwagwarmayar nan, alhamdulillahi, musamman abin da ya shafi foundation, muna share wa mutane da dama masu koke-kokensu. Babban nasarar da zan ce na samu a harkar gwagwarmaya ta taimakon al'umma, akwai wasu bayin Allah da zan iya ce yanzu ya kai matakin da za mu iya saya musu gida, muna dab. So za ka ga za mu iya ce alhamdulillahi, ɗaya daga cikin nasarori, banda ƙananan nasarori wanda ni a karan kaina alhamdulillahi matakai ba ma a ce komi sai dai godiyar Allah. Gaskiya ba zan iya ce maka gashi kai tsaye ba, sai dai irin kyaututtuka wanda za ka yi ta samun su indirect. Wani ma bai san ka ba, wani ma waninka zai yi wa kyautan, wani kuma in ya ganka ya ce dama zai gamu da kai. Ka gane irin wannan? To dole irin gun taro ne a harkar kasuwanci na misali, sai ka ga in ka ɗan yi performing ɗin wani abu, sai ka ga duk dai kaga za a ce nasarori ne, baya cikin jingan da aka yi ma, sai ka ga ya ɗauki wani abu ya baka, wani kuma ta gefe. Kawai dai zan iya ce gaskiya nasarori alhamdulillahi. To gaskiya ƙalubale ana fuskantar ta ta fannoni daban-daban. Kama tun daga kan ni kaina, ya za a ce rayuwar, a'a aiki, a'a ni yanzu a matsayina na mace ce. Wannan gwagwarmayan na ƙoƙarin yaya za a yi kaga cewa ka kare wa ɗan uwanka talaka haƙƙin shi, ya za a yi kaga ka taimake shi. So ana ganin kamar ni mace ce, mutane da dama sai suke ga, ah, ai irin wannan yanzu mijin aure ma kin tsaya irin a social media, kin tsaya menene social media, irin miji ma dai auren ma dai kamar zai zama tsada a gare ki, wanda kuma mutane gaskiya ba su fahimci komai Ubangiji zuciyanka yake amfani da shi ba. Ka san ɗan jarida shi dama ai yanzu aure ba zai yiwu in dai mace ta san kanta, ta san waye ita. Dole dama yanzu zamani ya zo da zaki tsaya ki duba geji ma. Yanzu dan ka duba geji ka tankaɗe da kyau ba laifi ba ne. Sabida ina so ni in zan yi aure ya zama na yi aure har abada. So kaga in na tsaya ta cewa in ya zama na kowa da kowa kam zaka karɓa, ai rayuwa ba ta yi kyau ba. Ai dama duk mace wanda ta san kanta ana son ta tsaya ta duba wa za ta aura, wa za ta zauna da shi. Kawai dai aure lokaci ne. Kamar yadda da mutuwa da aure da menene duka. If Allah says nobody can say no. But social media bana tunanin za ta hana ka komai. Ni dai a karan kaina ma zan iya ce mutunci na yana nan saboda yanda kake haka kake. Gaskiya suna da yawa. Ni ina da shafi na ma da aka fi sani na da shi. Akwai time ɗin protest, shine zan iya ce gaba ɗaya ma aka
Lokacin da aka yi zanga-zanga ta neman zaman lafiya kenan.
Eh, ta neman karɓan, ya zan ce, tsadar rayuwa, nema talaka 'yanci. A wannan lokacin ne muryoyinmu suka fito ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Wannan lokacin in na ce maka ban samu ƙalubale ba, gaskiya ban ma yi wa kaina adalci ba. So shine kuma daga nan dai ana nan dai har yanzu ƙalubalen ana kan tafiya, ana tafiya ne ana tuntuɓe da su. So abin da na ɗauka kawai an ce dukkan nasara tana tare da ƙalubale dama.
Bayan gwagwarmaya, shin kina yin wani abu ne daban, ma'ana?
Alhamdulillah, gaskiya ni ma'aikaciyar lafiya ce, ko in ce dental therapist professional ce. Ni likitan haƙori ce dai a taƙaice.
Likitan.
Likitan haƙori ce a taƙaice. Sannan kuma ina da business ɗina daban-daban a gefe, kama abin da ya shafi musamman ma social media ɗin. Sana'ata ta media ne, abin da ya shafi poetry da commentary da irin su jingle da abubuwan da ya kama da wannan content. Alhamdulillah, ina amfani da lokaci Ni lokaci na ina kan mishi timetable ne a rayuwa. Kowanne yana tafiya, ba wanda aka bari, alhamdulillah. Kowanne yana kan, ya zan ce, ma'aunin shi. Gaskiya ni tsakanina da mutane, alhamdulillah, in suka gani face to face, wani ma a social media ya gani ko a live, sai su ga ai irin ina da zafi, ina da zafin zuciya. So in suka gani a haka sai su gani ai sanyi na ma ya wuce yanda ake tunani, ba su gane cewa kawai active bane. A duk lokacin da zan hau social media, live ne ko content ne, nakan sauya ne, active ne kawai nake yi, ba wai asalin wani lokaci irin halayya ta bace kai tsaye. So in an ganka sai a ga kamar ma dai ba kai bane. Kuma duk wanda na gani, in dai na gamu da shi, wannan masoyina ne, gaskiya ina maraba da shi ko wane ne. Suke ba, ya danganta, saboda ina da kamfani banda foundation, ina da NM, Nana Maryam Gombe Multimedia Limited. So a wannan fannin nake tallata duk wata haja ta da zan tallata ta. Samun ƙalubale gaskiya. Ƙalubalen da nake samu shine ina gwagwarmaya, ina kasuwanci kuma still na media, kuma ina wancan aiki na na asibiti. To kaga dole mutum zai samu, me zan ce, zai samu ƙalubale daban-daban, saboda suna ga kaman kana gwagwarmaya, kana fighting, sai kuma a ga ka zo kana yabawa, tunda kaga duk wanda zai yi fighting. So ni kuma duk mutum inda na kirki ne aka bani aikin shi, kaga tunda kasuwa ta ce kuma sana'a ta ce, dole zan tsaya in yi shi. Shi harkar kasuwa daban yake da kuma just normal gwagwarmaya. To, dole ka san ba za a rasa gwagwarmaya ba, tunda mutum yana gwagwarmayar karɓan ma talaka 'yanci, ma'ana za ka ga kana fighting akan haƙƙi ko? So kuma sai aka zo aka ga ina wata sana'ar daban wanda ba su fuskanta ba ma, sai suna ganin ai kamar na daina ma gwagwarmayar ce, kamar na juya wancan side ɗin, which is wancan ɓangare na ne na kasuwanci, abin da ya shafi tallace-tallace da makamantansu. So kaga ba za a haɗa ba, sai dai kawai in an ga a yau an ga ina tallata wani, gobe an ga, so sai a ga kamar ai na daina gwagwarmaya. No, ban daina ba, yana nan. To gaskiya kowa muna tallatawa, kowa muna tallatawa. Ko kai in kana da abin da zan tallata maka kaka, alhamdulillah, ƙofa a buɗe take, ba sai 'yan siyasa ba. Don wasu suna ta cewa sai 'yan siyasa, sai masu kuɗi, sai sarakai. Wallahi kowa muna yi wa talla, kowa ina yi wa aiki.
Yanzu idan
Bin page na, sannan kuma ina da kamfani. Akwai NM Gombe Multimedia, za ka iya magana ta mail, sannan kuma ta social media mutum zai iya searching ɗin account ɗina, sannan uwa uba ma ga phone number. Saƙo dai bai wuce na fatan alkhairi ba. Halin da muke ciki a ƙasar nan, Ubangiji Allah Ta'ala ya ƙara kawo mana sauƙi da kuma zaman lafiya, musamman yankunan mu irin su Zamfara da makamantansu. Muna ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo musu zaman lafiya, ya kawo musu ɗauki na gaggawa. Su wannan shine saƙona na.